Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, masu kallon mu da sauraron mu bisa kan tashar mu ta Dandalin Taurari TV. A yau mun zo muku da babban bako wanda ya zo takanas daga Niamey saboda shagulgullan da suka kawo su a nan cikin jihar mu ta Tawa. Ni da nake gabatar muku wannan shirin, Maryama Ali da sunana, tare da baƙonmu na musamman. Ko da yake an ce waƙa ga bakin mai ita ta daɗi. Za mu so mu ji baƙonmu, mai sunan ku?
Salamu alaikum, Hajiya Maryam.
Amin, alaikum salam.
Sunana Abdul Nasir Ibra. Ni ma'aikacin Airtel ne.
To gashi kun yi tattaki kuma kun zo cikin jihar mu ta Tawa don wannan kofi da kun ka aza na Airtel. Ko menene makasudin aza wannan kofi a kowace shekara cikin wasu jihohi?
To kahin in fara baki amsa, ina ma Allah godiya da ya sa ya gwada mu yau ranar yau, kuma da ya sa muka iso a nan jihar Tawa. Kuma na biyu, ina ma muku godiya ku da yau da kuka ɗauki initiative domin kuka ce mu mu zo yau mu yi magana. Kuma ina gaida duk masu kallon mu. Na farko abin da zan ce, abin da ya sa yau muka zo nan Tawa domin shirye-shiryen, yani kuka ce ne, wannan babban kofi na kokowar gargajiya wanda aka sha abin ga Airtel Kokowa. Airtel Kokowa dai ina ji a bana dai cikin shekara 6.
Da soma shi.
Shekara 6 zuwa muka soma shi. Na edition na fari da muka fara yin su a Niamey ne. Tunda wanda ma ya fara cin kofi dai da aka fara cewa dai na gargajiya, edition ta farko Bindigau ne.
Allah sarki.
Da aka yi na Bindigau kuma aka komo Niamey, sai aka samu Isaac Isaac. Isaac Isaac bayan da ya ci, sai muka je na uku, ina ji wanga ne. To baram je za a ce, amma dai ta wuce da ci. Tun da final da aka tahi, ina ji tsakanin Zakiru ne shi da Ɗan Tela a can Maraɗi. Bayan Maraɗi muka zo Zinder, can kuma Sani Umaru na Zinder. Ai, Sani Abu na Zinder. Na Maraɗi ne, haka ne. Yanzu bara Agadez ne, Aibo ne ya ci. Amma kuma akwai wata edition nan, ina yi lokacin nan kuma da aka ta a Niamey tsakanin final aka ta Isaac Isaka da Aibo, da Aibo ma ya kada Isaac Isaka. Kenan wannan kawai ɗan guntun rappel ce ne, amma wagga shekara ta shida kin, c'est vrai que mu ma so muka yi, tun da kokowa an san kokowa gargajiya, Nijar duka kowa yake so. Babu yaro, babu babba, babu mace, babu namiji. Da an ce kokowa ne, in aka ce lokacin kokowa ne, kowa yana gaban tele. Shi ya sa mu ma muka ce to, ya kamata ita Airtel cikin tsarin nata ita ma ta ɗauki kokowa nan da ƙarfi. Tunda a da muna cikin sponsor, manya-manyan sponsor na Sabre National. Sai muka je muka yi nazari. Tunda a lokacin nan da muka yi nazari muka gani menene daga shekara sai shekara babu wa'ansu ƙananan competition bayan Sabre. To dama menene in na yi dai nazari na diba na gani, Coupe du Président dai ne, sai wani bi Coupe du Ministre. Sai muka ce to dan me bai ya kamata mu ma mu tsara wani kofi, wani babban kofi bayan Sabre wanda kan da an ce dai kokowa ce, mutane su ma duk hankalin su koma kama na Sabre. Shi yasa muka ƙirƙiro ga kokowa abin ga Airtel Kokowa. Sai muka ce daga wannan kuma Niamey, dan me kuma Niamey? Ya kamata bayan Niamey mu ma mu ika gewaye duka-duka domin duka jihohi, domin kowa ya samu, kowane gari ya ji daɗi. Tunda kun san ana zancen kokowa. Abun da mu cikin nazarin da muke dibi ba kokowa kaɗai ba. Tunda yau alhamdulillah muna Tawa. Kin gani kasuwa, 'yan kasuwa za su samu abin su.
Tabbas.
Zan ce buƙata. Tunda da yawa za su zo. Bayan wannan kuma garin Tawa ma, bayan kokowa nan akwai 'yan tsare-tsare, wa'ansu animation da ake yi kwana 3 ga da ku da kanku kun gani Tawa za ta sake. To kuma abun da ma ya sa kuma muka ce Tawa abu biyu ne. Kun san Sabre National ma ina ji a 75 a Tawa aka fara ta. Kenan tarihin kokowa ma
daga Tawa ya tashi.
Kuma na biyu, cikon shekara na Airtel. Tunda Airtel yau a bana dai za mu samu shekara 25. Bayan wannan kuma in kuka diba, ina ji kokowa ma ita ma tana da cinquantaine ne ina ji. Kenan duk abun wannan ne da muka yi nazari muka ce to dole ne Tawa ne. Tawa da tun da Tawa gaskiya ya kamata mu gwada da nan ne kokowa ta tashi, nan ne kokowa tushen abin ga kokowa. Kuma mu gwada ma 'yan Tawa gaskiya Airtel tana tare da su.
Haka. To a ɓangaren 'yan kokowa akwai wani tsari da Airtel ta yi don zaɓen 'yan kokowan da ya dace wanda za shiga cikin wannan kwamɓalar?
Eh, tunda damun wanga Airtel kokowa tsarin ma a da yayin muka yi, tunda na ce miki abu ne da muke so mu yi kama mu mai da shi babban competition kama Sabre National. Don dole ne da muka fara tun fari ma muka je muka haɗu da ministère na motsa jiki da fédération ta lutte traditionnelle kuma da abin ga ya ke ta ligue régionale. Gaskiya muna godiya da ƙoƙarin da ministère da fédération ta kawo. Bisan kan shi ne muka ce to tunda kokowa kwana 3 ne, kowace jiha takwas kenan, kowa ya zaɓi zakarun zakaru dai wanda suke ji, wanda dai mutane suke so kuma suna iya. Tunda mine ne duk wanda za ya ci miliyan 3 ne.
Kowane gari yana da zakara nawa?
Eh, zakara biyu. Kenan wanda za ya ci kofin ga miliyan 3 ne. Galadiman shi miliyan 1.5. Kenan ba ƙaramar tahiya ba ce.
ba ƙaramar To masu kallon mu da sauraron mu, kuna ji wannan ba ƙaramar tahiya ba ce. To a ɓangaren kuma wannan anniversaire da za ku yi kuma duk cikin wannan shagulgula, shi kuma wani albishiri za ku yi ma 'yan kallon mu da sauraron mu na cikin jihar Tawa da ma na gari daban-daban masu kallon mu?
Eh, anniversaire kin nan tunda shekara ta soma cikin watan Janairu muka fara shi. Nan da sati 2 baya akwai wata babbar promotion da Airtel ta yi. Wannan promotion sai da cika wajen wata 2 ko wata 3 ne. Wanda kowace shekara, na astagfirullah, kowane sati akwai farashi-farashi da abonnés Airtel suke samu. Farashi nan mene ne? Kana iya samun kamar kit alimentaire, saƙon shinkafa ne da karton kin macaroni da wani couscous da wani mai. Wannan kowane sati ne. Na mance kama a sati mutane nawa ne suke samu.
Suke samu wannan.
Bayan wannan akwai manyan lot poporo, kowane sati akwai wanda suke ci poporo. Kowane sati akwai waɗanda suke ci refrigerator. Kowane sati akwai wanda suke ci télé. Bayan kuɗi ta ɓangaren Airtel Money da mutane suke ci kuma. Shekaran jiya ne da na ce muku nan zuwa sati 2 da ya wuce aka ƙare babban, me aka ce, tirage kin wanda ya sa mutane biyu suka samu tikitan zuwa hajji na baɗi.
Masha Allah.
Kuma ni ban da kama yawancin mutanen su, amma na san da yawa 'yan jihar Tawa sun ci. Da yawa 'yan jihar Tawa sun ci farashi.
To a ɓangaren wannan kokowa da za a soma cikin kwana biyun ga, su kuma wani albishir za a yi ma 'yan kallon mu bisa kan tahiyar?
Eh to, déjà albishirin da 'yan kallon, déjà abun da nake so mu faɗi, Wagga kofi kwanan ga 3 da za a yi, tikita babu tikita, ba ka biya ka shiga.
Duka ko wanda zai shiga banza
ne. Free ne, banza ne. Wannan ne shi ne na ɗaya. Kuma na biyu, za mu tsara da artistes locaux Na jihar Tawa, wanda za mu gani ya za mu gama su cikin abin ga sallar ga balle da dare su je su a yi animation a nan arène.
na jiha.
Na uku kuma, akwai ma'aikata da yawa nan a nan Tawa. To, ba ni son yi publicité, wanda dai muka yi décider mu yi aiki da su nan localement domin su kama mu. Bayan wannan kuma akwai ɓangaren da muka yi niyya, shine kama masu kula da harkar jarida, kama Télé Kintaku nan da radio nan sur place, da za mu yi collaborer da su. Za mu yi collaborer da su, su ma mu ga ya za mu samu mu yi aiki da su, mu kawo goyon bayan mu.
Wani kira gare ku ga yanayin 'yan gari da wanda za su zauwa wajen wannan kwamɓala ta kokowa?
To kira dai na wajen 'yan gari kawai kiran godiya ne. Mun gode, kuma abin da nake son in faɗi ma mutane, ba ma 'yan Tawa kaɗai ba, 'yan Nijar duka. Airtel c'est vrai kamfani ne da aka sani ta da harkar salula. Amma bayan wancan mu ma muna da wata fuska. Menene fuskar da muke da ta taimako? Muna taimako da yawa a cikin Nijar duka. Ɓangaren motsa jiki, ɓangaren kaɗe-kaɗe, ɓangaren lakwal da ɓangaren kiwon lafiya. Nan bai huce ba wata 4 da Zinder muka tai. Kafin Zinder ke ma sai da muka tai Maraɗi, inda muka kawo taimako. Akwai wata lakwal nan da ake kira a nan, tana cikin jihar Maraɗi, da ake kira lakwal Ɗan Jiratawa. Lakwal kin nan ɗalibai ne kuma da marayu.
Allah sarki.
Muka musu classe, muka musu jardin, har da kayan abinci. A shekaran jiya ma directeur kin su ya mu message, ya ce wallahi yana godiya da Airtel tunda aka fara a examen blanc lakwal kin su ba su taɓa 100% ba, kuma suna fata alheri ne, kuma wanga examen kin da za a yi semaine prochaine Su samu 100%.
su samu.
Kaga da kin ga déjà Bayan wannan a Tesawa ma haka muka yi.
gaba da yawa.
Da muka kare daga Maraɗi da Tesawa, Zinder kin da muka tafi. Shi ɓangaren kama mata masu ƙananan entreprise, kama masu ma'aikacin hannu ko masu femme transformatrice da ake cewa.
Masu safarin wasu abubuwa.
Yawa, da 'yan Zinder kin groupement ne muka tsara wajen 5000 femmes a nan Zinder da Mirriah. Muka musu formation kuma aka yi foire. Insha Allah bana programme kin, tunda shi ma jiha jiha ne, akwai Tawa.
Allah sarki.
Abin da ma ya sa nan da na zo cikin harkar ɓangaren abin ga, akwai wajaje da ya kamata in je mu identifier, Mu gani yanda za mu yi ziyara, mu gani yanda za mu yi, wani irin taimako za mu iya kawo.
ziyara.
Tunda kowane ɓangare akwai taimako da za mu kawo. Tana yiwuwa kuma ɓangaren abin ga likita ne yanda nace miki, ko na lakwal ko na abin ga. Amma insha Allah bana ma sai a nan ma sai an yi shi. Kuma abin da nake son ce, ai ya jima nan ma mun sha kawo taimako. Ina tune wata shekara da muka zo nan lokacin da aka buɗe kamfanin Airtel a nan.
A nan jihar Tawa.
Mutane yalla ba su mantuwa gare su. Kin san muka yi hôpital kin Tawa muka tafi. Ni ina cikin wannan muka tafi. Wannan zancen ina ji 2005 ko 2006 ne.
Ba su mance. Ba su mance.
Yini guda muka yi. Duk wanda ya zo hôpital consultation, Airtel ta ɗauki nauyin.
Allah sarki.
To wani kamfani ya taɓa yin wannan?
Babu.
Amma wani bi muka tashi ba su gane, Sai a zo ana ta zage-zage mu, mu ɓarayi ne, wuni ne, amma wannan to mun sani wannan haka ne, haka ne.
Yanayin ɗan adam ne, haka ne.
Amma mun gafarta musu kenan. Abin zan ce, wanga koko da za a yi nan Tawa mutane. A ranan nan akwai 'yan saide-saiden mu da za mu sa a cikin arène kin nan. Kenan in kana ɓangaren layukan Airtel, in kana ɓangaren wani forfait wani ne, a duk a nan sur place za ka same su. Kuma in kana so, kama misali, kana so kai kana son kokowa, akwai wani tsari nan da muka yi. Sai na gode da kika tuna mini abin da ke son ƙara ciki. Shine in dai kana so ka yi accéder a abin ga tribune VIP yadda ake cewa. Akwai in soit in ka tafi nan shagon Airtel ka sayi forfait, ko a nan ma sur place akwai mutanen da in ka sayi forfait za ka samu carton d'invitation na kwana 3 inda kai da manyan mutane za ku zamna.
Har ta ƙare.
Har ta ƙare.
Allah
Ba ka je ka zamna ba wajen Kwaramniya ko Yakuba yi zance.
Kwaramniya. Haka.
Shi ne.
Masha Allah.
Mun kawo ne don su ji daɗi, don su rayu, ba wani fitina ba ne muke so, ba wani abin gaba ne. Zaman lafiya, kwanciyar hankali, kowa ya zama ɗan uwa. Tunda yau kofkin
Tsintsiya maɗaurin ku ɗaya.
In Tawa ce take, in Maraɗi ce ci, in Tawa, in Zinder ce ci, in Doso ne.
Duk dai Nijar ce.
Nijar ce. Shi ne nake son faɗi mata.
To muna godiya da wannan babbar ziyara da shugabannin Airtel suka kawo mana a nan dandalin Taurari TV. Kun ji yadda bayanin wadda tattaunawa mu ta gabata, kuma muna fata Allah Subhanahu wa Ta'ala wanda ya kawo su nan gidan Tawa, cikin jihar mu ta Tawa, a yi wannan kofi lahiya, a ƙare shi lahiya, tare da goyon baya na al'umma jihar Tawa gaba. Kenan a zo duk a samu wannan garaɓasar da suka taho mana da ita a nan cikin jihar mu ta Tawa, kuma a bada goyon baya 100%. Kuma ku bibiyo mu ranar da za a fara kokowa har a ƙare ƙarshe, za mu sa muku wannan kokowa en direct don ku kalle ta bisa chaîne mu ta Dandalin Taurari TV. Ma'asalam.